Alaikum. Sunana Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Yau ma dai ni ne zan ci gaba da kasancewa tare da ku, inda zan karanto mana littafi mai suna Ita Ce Sila. Littafin da shahararriyar marubuciyar nan wato Siddiƙa Habib Abba ta rubuta. Allah ina roƙonka inda ka ba mu ikon saka wannan littafi ka ba mu ikon gamawa lafiya. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Ki haƙuri ki bayyana kanki Nana Khadija baiwar Allah, ban san ina kika je ba. Ciwo na so ya sa ni larura, duk duniyar ga ta yi mani zafi. Daure ki bayyana kanki.
Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin.
Wannan shine dalilin da yasa na shigo rayuwar gidan su Ibrahim bayan na samu labari akan yaran gidan su Ibrahim. Tunda na samu labarin tarbiyyar ƙannen Ibrahim a unguwar ana faɗi, sai na ɗauki alkawarin shiga rayuwarsu. A nan ne na tura yarinya ta ta je gidan a matsayin CID, inda ta je musu a matsayin 'yar aiki. Daga bisani ta yi ƙarya cewa mahaifinta ba shi da lafiya. Bayan ta gama gane min sirrin gidan ta tafi. Ni kuma daga nan ne na shiga rayuwar ƙannen Ibrahim, inda na shiga rayuwar gidansu gaba ɗaya. Tana gama faɗin haka Ibrahim ya riƙe baki cikin tsananin mamaki ya ce turƙa shi.
To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba.
Ki haƙuri ki bayyana kanki Nana Khadija baiwar Allah, ban san ina ki.
Tani ta ci gaba da bada labari tana cewa a cikin abubuwan da na aikata munana a rayuwata akwai wani al'amari da na aikata wanda ya tattaka na gidansu Ibrahim. Wannan al'amari a duk lokacin da na tuno shi ina yin ladamar abin da ya faru a wannan lamari. Tani tana gama faɗin haka ta sanya mayafinta ta share hawayen da yake zubowa daga fuskarta. Ɗorawa ta yi da cewa ba zan taɓa gafarta wa kaina ba a bisa wannan al'amarin da na yi, domin haƙiƙa ni a karan kaina na san cewa wannan babban zunubi ne. Kullum idan na tuno da wannan al'amari yana gigita ni, yakan ɗaga min hankali kuma ya hana ni bacci saboda tsananin munin al'amarin. Asali ma wannan al'amari shine sanadin shiruwata. Rayuwata tana matuƙar gigita, hankalina yana tashi idan har na tuno da wannan al'amari. Ina buƙatar in an yi mini alfarma na faɗa wa malam abin da na yi wa wannan bawan Allah mai suna Mubarak. Zan buƙaci hakan ne domin ina buƙatar na ji hukuncina a wurin Ubangiji tun kafin na koma ga mahaliccina. Tun kafin na je madakata ina buƙatar a ce na san menene hukuncina. Daga bayan wannan ne zan dawo in ci gaba da baku labarin wane ne Ibrahim da kuma yadda aka yi na shiga gidansu Ibrahim. Idan har na gama baku wannan labari na dawo na baku labarin wane ne Ibrahim, ni na tabbatar da sai kun yi min tsinuwar da ba ku yi min ita ba a daidai lokacin da Ibrahim ya baku labarin abin da na aikata masa. Tani ta faɗi haka tana cikin yanayin kuka tare da share hawaye daga idanunta.
Kanki Nana Khadija baiwar Allah, ban san ina kika je ba. Ciwo na so.
Cikin mamaki malam ya ɗaga kansa ya kalli Tani. Idanuwansa sun kaɗa sun yi jajir tamkar wanda aka aiko masa da saƙon mutuwa, ya sha kuka ya gaji. Daga nan ne sai malam ya ƙarasa kallonta inda ya ce mata, ke kuwa wannan wace irin mace ce? Wannan wace irin masifa ce haka? Wallahi kin gigita min tunanina ga baki ɗaya. Ba dan na yi alkawari akan ki ba da na kore ki yanzu ki tafiyar ki domin ki bani guri in huta. Wannan abubuwan naki ai hankalina ba zai iya ɗauka ba. Hakika kin yi matuƙar bani mamaki, mamakin da ban taɓa yin shi ba a tsawon shekara 60 da na yi a rayuwata.
Wannan al'amari naki ya yi matuƙar bani mamaki, ke kuwa ina sake kai wannan zunubi haka? Malamin ya tambayi Tani. Sai malam ya ce duk wanda yake da uzuri to ya tashi ya tafi gida abinsa, waje uzurinsa, domin shi yana nan ko da kwana za a yi ya ɗauki alkawarin sai ya ji labarin nan domin ya ga abin da zai biyo baya, ya kuma gaya wa Tani inda mafitar take. Malam ya ce ina kyautata zaton wannan wata masifa ce Allah ya aiko mana da ita.
Ciwo na so ya sa ni larura duk duniyar.
Daga nan ne sai wasu mutane da suke gurin waɗanda suke da uzurruka suka fara tafiya. Waɗanda kuwa ba su da uzuri suka ci gaba da zama domin su ma suna buƙatar a yi jihadin tare da su. Daga cikin wanda suka zauna suka ce wa malam, mu ma za mu zauna mu saurari wannan babban al'amari domin kuwa darasi ne a rayuwa. Ya kalli Ibrahim ya kada baki ya ce masa, to Ibrahim, za ka tafi ne ko kuma kai ma za ka tsaya ka saurari abin da yake faruwa? Domin kuwa na san cewa kana da uzuri, an yi amfani da wannan lokacin an kashe maka uzurinka. Malam ya ce wa Ibrahim, na riga na yi wa Tani alkawari, ko da za mu kwana sai na gama jin labarinta, domin kuwa wannan tamkar jihadi ne a rayuwa. Ibrahim ya kada baki ya kalli malam ya ce masa, malam, ni ma zan zauna a yi jihadin da ni. Ibrahim ya ɗora da cewa Allah ne kaɗai ya san dalilin da ya sa ya haɗa mu da kai malam a wannan guri, don haka babu amfani tafiya a gurina. Daga nan ne sai Tani ta ɗora daga inda ta tsaya ta ci gaba da jawabinta, mu kuma muna zaune muna sauraron ta domin ba mu san iyakacin inda abin zai tsaya ba. Tani ta ɗora da cewa Mubarak wani matashi ne mai ji da kuɗi.
Hali Nana Khadija baiwar
Allah ya yi wa Mubarak matuƙar arziki sosai. Sannan kuma Mubarak yana da kulawa da iyalinsa. Da duniya babu abin da Mubarak ya fi so ya kula da shi tamkar iyalinsa. Kasancewar yanayin kula da yake yi da iyalinsa, hakan ne ya sa mutanen unguwar ma suke masa laƙabi da mai iyali. Mafi yawan mutanen da suke wannan unguwa idan ka tambaye su ba za su taɓa gaya maka sunan Mubarak ba, sai dai su gaya maka cewa malam mai iyali.
Kada ki sani cikin wani hali, Nana Khadija baiwar Allah, ban san ina kika je ba.
To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu mako na zuwa, inda za mu ci gaba da kawo muku wannan labari.